To madalla abokanan aiki, za mu dora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a shirin da ya gabata mun ji mijin naki ya ce inda ana cire 'ya'ya a saka su a wani cikin da zai canja ya saka a cikin sabuwar mata, sai ki gaya wa yayiki. Me ya faru daga nan?
To daga nan sai yayin mu abin ya bata mata, ya ta tambaye shi ya ƙara maimaitawa. Sai ta ce yanzu cin mutuncin har ya kai wancan ko kafura ce, ai in dai ba kafura ba ce ba zai yiwu ka faɗa mata wannan kalmar ba, tana matsayin jininka. Nan dai suka sai ta yi ai abin da take yi kwara ma kafuri, an san kafuri ne ba musulmi ba ne. Sai ta me taimaka bayan kai abin da ka ringa mata, sannan ko da wance duk abin da ta yi maka da kana da hankali bai kamata kai tsaye kai mata saki na uku ba tare da kowa ya san abin da kai mata. Ai a saki na uku ne kai duk cin mutuncin da za ka yi ka fito da halin ka free falo. Da a ce ko da laifi ɗaya ka taɓa kawowa gida a sunan kafin kai saki na uku, kaga za a san abin nan. Amma mu muke da damar mu tuntuɓe ka akan hana ta abinci da kake da waye. Nan dai suka yaniya da ba da yayata sosai, har ya zubar da hawaye saboda abubuwan da ta ringa masa, saboda ita ma ranta ya ɓaci. Nan dai suka yi. Sai ya zo ya kawo baban mu ƙara, nan baban mu ya zo ya same ta ya ringa mata faɗa, ya ce in ta yi masa kamar ta yi masa ne tunda ƙaninsa ne, waye waye. Nan dai ya tafi wannan abu ya ƙona masa rai. To ni dai tun da ya amarya ban taɓa zuwa unguwarsu ba. Sai matar tashi sai ta ji labarin cewa ai duk abin da yake min sai ya ninka mata ma.
Abin da ke
Tunda ni ya nemi ne tunda ina da iyaye a kusa. Ita kuma inda dama ya aure ta gidan yatta ne. To kuma abin da babanmu yake min ba lallai tunda ita ma a lokacin ba mata da uba. Shikenan sai ya ringa mata irin ƙarancin duk abin da yake mata. Sai ya ce ai ba ta ƙaunar 'ya'yansa, in dai suka zo sai ta nuna musu wariya. Nan dai yarinya tun bata fi wata 4 ba sai ta yaji. Bayan ta yaji ta dawo suka ci gaba da cakuɗawa.
To.
Ita tunda yarinyar mara wayo ce ta je makota ta bada labari, ni kuma labari ina zaune tunda ni ba zuwa unguwan nake ba tun baya dai, a baya ma ni na manta na katse miki labari tun kafin ya aure. Akwai irin makota haka in aka yi suna ko haihuwa haka zan je. To wannan zuwan da nake ashe yana bata masa rai, sai yazo yake kawo baban mu ƙara wai ina irin wata irin shiga in je, kuma idan na je sai in zauna in ta zagin sa in ta zagin mahaifiyarsa. Tunda baban mu ya gaji da ka ƙara, tunda aka yi auren yake ta kawo masa ƙara. Sai ya shigo gida yana wai ke me kika yi wane ne? Kullum sai ki ringa zuwa kina tsokanar shi yana kawo min ƙara, me isa kike zuwa unguwarsa kina zancen babarsa? Sai ta ne ni baba ina ruwana da babarsa da zan yi zancen ta. Nace ni ina ruwana da ita da zan yi zancen sa waye waye. Nan dai to tunda ya auren ma ban sake zuwa unguwar ba. Da muka yi haka da shi sai da bayan ya aure suka ringa samun matsaloli da matarsa. To a daidai lokacin sai wata kanwa babata ta rasu. Babanmu ta rasu. Da ta rasu sai na je gidan gaisuwar. Da muka je gidan gaisuwar ita ma matarsa ta zo. Da ta zo bayan ta tafi sai ake irin gulma dai ta mata, aka ce kai wani wallahi yarinyar nan duk ta rame da waye da waye, shi dai haka yake ba zai iya riƙa aure ba, yarinyar nan ta zo ta murmur waye waye. Sai ake ce min ai wance kin yi haƙuri da shi. Na ce ni na ce wallahi ban yi haƙuri da shi ba. Na ce baba dai ya haƙuri da shi. Na ce amma ni ban yi haƙuri. Na ce hakurin mene da shi? Na ce ai bai hana ni abinci na ci da kaina ba, bai da ke ni na kira ma ba, bai zage ni na kira ma ba. Na ce ni ban yi haƙuri da shi ba, baba ne dai yi haƙuri da shi. Aka ce haka ne, amma ke aikin kokarta yanzu sai da kuka shekara 6 ai ba wanda ya ji kanku, amma ita yanzu gashi nan shekara 4 an fara samun matsala da shi waye waye, amma yanda yake gallaza mata ke. Nace a'a ni ma abin da yasa ba a ganin gallaza wanda yake min saboda ina da yan uwa a kusa. Da na ce wayyo za a matsu, nace shine bambanci. Nan dai bayan an yi wannan rasuwa ta tafi, daga baya sai ta haihu. Da ta haihu irin dai abun ba kulawa, sai kwana 6 sai babarsa ta zo za a raka ta gidan tsohon mijin nawa, sai ta ce in tashi in raka ta. Sai ta ne ya sa in tashi in raka ki ga yara sai su raka ki ai tunda da magariba ne. Sai ta ce za su iya, nace za su iya. Nace to Allah ya tsare ku sha suna lafiya. Da suka je suka sha sunan su, washe gari sai ta dawo min da yarinya, da ta dawo min da karamar ta babba a can. Da ta batta ita ma kwana biyu. Eh. Ita ma da ta je kwana 2 sai ta dawo ta ce umma ba abinci waye waye shine ya dawo da ni, wai ba ta ba mu abinci da waye. Nace can dai ni tunda bana son ma su kawo min zancen shi ko waye, tunda kin san yara su iya kwasan na su kai masa su kai nashi su kai mu. Bayan ya da ita ana wannan wankan tunda an ban mata mai wanka, sai ta tafi gida wanka. Da ta tafi gida wanka a can sai dan ya rashin lafiya ya mutu. Tunda dai kin ga duk yan uwa ne, na san duk abin da yake faruwa da aurensa. Sai aka ce ya je tunda ba nan Kano bane. Da ya je bai je ba, ya ce ai shi ba shi da kuɗin mota da waye. To dai har ta gama zamanta a can dan wajen watan ta 5 ta dawo. Da ta dawo sai ta koma nan inda kusa da inda muke. Ya je Da ya jajje ya jajje, su ma waɗanda suka nemo masa auren suka jajje suka ga abun ba zai yiwu ba, tunda su sun fi son saki. Shi kuma ya ce ba zai saki ba sai an biya shi da abin da za a biya shi.
To. Na auren da ya yi waccan kenan.
Na auren da ya. To yanzu dai zancen da nake miki wajen shekara 1 tana gida. Ni kuma abin da yake ƙona min rai da shi har yanzu ba wacce ya sa wa ido sama da ni.
To me yake?
Sabida abin da zai baki mamaki, ko wani tunda ƴan uwa, duk ƴan uwa dai sun fito suna sona. Akwai wani lecturer ne ma, ya ɗan uwanmu ne, shi ƙani ne a gurin shi ne kuma bai yayan baba ne a gurina. Ya je gidansa yana gaya masa wai duk wata yana kai min naira 20,000 ina zuwa ina karɓa. Surutu a unguwa ko ina ya je ya faɗa. Shikenan sai ya gaya baba, kin san abinka da iyayenmu, sai ya yadda. Eh, ana bani muna cinyewa ni da babata. Ai ko na ce masa to in dai haka ne kuwa ya je ya kawo rasitan da ake ba mu. Shikenan sai ya je ya gaya masa ai yana ba mu 20,000 duk wata. Shi kuma babanmu sai ya yadda, sai sa ne masa to a ce ya kawo rasitan da yake kamar tunda in ka je kotu ka kai kuɗi ai sai ka kai, sai ka ba da rasitai. Sai babanmu ya ce masa to ya kawo rasitai, in ya so sai a je a bincika wanda ake bawa bai bayar ba, tunda kai shi kai tsaye babanmu ai bai ce masa ƙarya yake ba. Shikenan sai da aka kwana 4 kan na 5 sai ya kawo rasitan boge, shi ma sai aka sa ana bani 3,000 duk wata. Sai muka je da ƙanin baban namu da ya aiko da rasitan.
A rasit ɗin?
Sai muka je gurin wanda ake kaiwa ko? A ce ya ba mu. Aka je aka kai mu gurin wanda ake kaiwa rijistara, kin san ake ba kuɗi. Muka je sai rijistara ya ce shi ai rabon shi ma da wannan mutumin tun da ya kawo kuɗin farko bai ƙara dawo masa ba. Nan dai muka taho kunya ta ishe shi. Da muka taho na sauko daga ƙasan kotu sai ta ne masa ba ni dai kai kake bi da wannan kaidin ba kala kala ko iyaye na ma so kake ka shiga tsakanina da su ko, to wallahi in baka yi wasa ba wallahi sai na kai ka kotun da za a matsa ka ka bayar, in ba haka ba jikin ta ƙauraye la'asar.
Kika ce masa?
Ai na gaya masa haka. Sai yayi sauri kan kice me ya je ya kai wa baban mu ƙara. Ai na ce masa wallahi sai na kai shi kotu inda za a matse shi ya ba da kuɗi, in ba haka ba jikin ta ƙauraye la'asar. Sai baban mu ya shigo irin yana irin barkwancin nan, wace ce ta ƙaura kuma da zaki ce jikin ta zai la'asar in ke kawo me yasa kike tsokar wannan mutumin ne? Nan dai nace ni ban faɗa ba. Ya wallahi ta faɗa. Nace ni ban faɗa ba. Muka ringa yin haka da shi. To da muka yi haka sai ya zamanta babu ruwan shi da ni, amma fa sharri na bai fasa faɗi ba. To akwai wani lokaci mun yi bikin ƴar yaya na, sai yara suka shigo gida tunda ban tafi da su ba. Sai suka ce za su ɗau ɗan kwali na. Suke bincike kaya za su ɗau ɗan kwali na su kai masa, wai zai sai musu irin su. Sai kishi ya ba mu sha ta yi, me isa kuke bincika mata kaya? Ta yi abban mu ne ya ce in kai masa irin ɗan kwalin umman mu zai sai mana irin atamfar. Sai ta yi a'a kuma yar in ba haka ba in gaya mata. Sai ita babba da ke tafi ta wata ce kuma wallahi inda kika ɗauka kika kai sai na gaya wa. Shikenan sai ya tafi ba a kai masa wannan ɗan kwali ba. Sai abin ya ƙona masa rai. Tunda kishiyar baban mu ta san zancen. Ni kuma iya ni ini ta gaya wa ma ko baban bata gaya ba, ta ce dai ki taka tsantsan. Na ce ni wallahi ba ni da wata damuwa. Na daga bikin bayan kwana 2 sai muka haɗu da shi a titi. Ya taho na taho irin haka ban ma kula da shi ba.
Taho mu gama ki.
Sai tunda ni da ƴar yayana ce ta riƙe min yaro na, ni kuma na mun taho. Sai ya je kai baban mu rahoto wai idan na ci kwalliya sai dai in ba da ɗan a riƙe min in dinga yawo kamar budurwa.
To ai baba ai da aure banda ba ku da aure?
Ba mu da aure amma kullum kai ƙara ta yake yi, ba shi da aiki. Sai nan dai da ya zo ya faɗa dai ya nuna ai shi abin da yasa yake haka saboda ko banza ni ƴar uwarsa ce. Aka ce to ai ba a ga wani abu da nake ba waye waye. To amma shi har yanzu duk inda ya tsuguna sai ya ce bai ga mijin da zan aura ba har duniya ta naɗe.
To ke me yasa ba ku koma ba kun zauna?
To ya za a yiwu a zauna a saki uku?
A saki ukun ne?
Saki uku ne mana. Ai saki uku aka yi, ya za a yi a zauna? Amma shi dai kaidi kullum shi faɗe yake yi wallahi tallahi ba zan yi. Yanzu akwai shekarar da ta wuce. Gaba ɗaya an gama magan so nawa ma namiji yana sa rana zai zo ya kawo kuɗin aure na amma a fasa. Ba wai masoyan na rasa ba.
Wai kina tunanin cewa kamar wani abin yake miki?
To in ma wani abin yake min dai gaskiya da ikon Allah ya amfani. Tunda in dai ba to tunda ai ya furta da bakinsa.
To dama
Ya ce in yi auren ya gani, ai ya furta ba su ɗaya ba ba su biyu, kuma duk inda ya tsuguna zancensa kenan. Duk inda ya tsuguna zancensa kenan.
Na ki auren ya gani?
Eh, ya ne auren ya gani. Wallahi in dai na aure sai dai in bara yanzu zancen da nake miki shekara ta 4 kenan na shiga ta 5.
Ba mashinshini ba matayi.
Ba a'a da mashinshini sosai ma wallahi tun ban yi 40 ba masoya daga wannan sai wannan tun ban yi 40 ba na rantsi da Allah.
Eh. Eh.
Tun da ɗaliban babanmu haka ƴan uwa wallahi tun ban yi 40 ba.
Eh.
Cikin ikon Allah masoya daga wannan sai wannan, amma dai har yanzu dai tsayayye babu shi. Da an yi magana ta kankama, to wani ne ma muke soyayya da shi, mun dai kusan wajen shekara da shi. To shi ma ake ta yin abun kamar za a yi sai a abun nan, kamar za a yi sai. To akwai wani lokaci shi ma tun da kusa da gidan da na zauna yake, kusa da gidan shi tsohon mijin na, tun da har yanzu yana gidan. Ya taɓa sallama da shi suka gaisa, ya je yake gaya masa wallahi kai ya aure ni, bani da hali, waye waye, an yi kaza an yi kaza. To shi kuma abokin yayana ne. Sai yake ce masa to ai ni labarin aurenka tun kafin ka zo ka gaya min ya zo ya ise ni, tun ban santa ba labarin aurenka ya zo ya ise ni. Saboda haka Allah ne ya haɗa ni da ita, kuma Allah ya da bazan fasa auren ta ba. Sai ce haka ya ce, tun da rakodin ya kunna ya zo ya nuna min. Ya ce haka ya ce, ya ce to wallahi ba zai aure ni ba. Akai aka ya ce wallahi ba zai, suka yi wannan har suka so dai su hayaniya. Ya tafi. To tun da ya tafi dai ya ce min shi dai wallahi yanzu zancen da ke miki muna waya da shi, amma har yanzu tartibiyan magana babu ita. To dai haka idan kana yawan fitowa ka kula wannan ka kula wannan, ba za a ga Allah ne bai ba kowa sai a canja maka mata madafa, tunda ita ya mace duk inda aka ganta da wancan aka ganta da wancan dole a canja mata suna. To sai na yanke wa kaina shawara kwata kwata yanzu bana zance. In kin ga zance na tabbas fa a waya ina yawan yin waya haka da waye, saboda yanda na yanke wa zuciyata in muka gama daidaita da kai a waya sai mu yi abin da sai a yi in Allah ya yanke. To yanzu dai abin da muke ta yi irin abubuwan ibdahi sihir ɗin nan dai kana ta yi, tunda a baya ma sai ki ga irin in na aje abu sai in neme shi in rasa, ko irin dai in ta tunani ko in kasa bacci. Din na bi na rami na ringa waye. To kuma dai da kake ta addu'a dai yanzu gaskiya ina bacci. Kuma zai yi wuya abu in dai ba wai addu'a ne ban yi ba na ajiye shi ina ganin shi. To kuma cikin ikon Allah dai yanzu har yanzu dai. Amma ibdahi sihir ɗin nan dai muna ta yi. To ina roƙon al'umma da su taya ni da addu'a haka dai, ko kuma inda abin da za a iya yi haka ko da hannu ko da wani abin nan ɗin a taimaka. Saboda ni ko ba wai ni ba wai damuwa ta yin auren ba, tunda duk iya mace inda take mutuncin ta ɗakin mijinta. Kuma musamman iyayenmu manya ne, kullun sha'awar su a ce musamman shi babanmu bai taɓa karɓar bazawara ba sai a kaina. Gani yake abun babban abu ne. Kuma musamman yayyena wajen su bakwai, kowace wajen su takwas, ni ce ta tara, kowace tana ɗakin ta. Ba daɗi wannan ya zo ya tafi ya bakka. Da dai ma a gidan ba wani gaskiya damuwa, alhamdulillah komai dai ba laifi, tunda ni kaɗai ce a ɗakin mu. In je makaranta ta in dawo in zauna a ɗakin mu, bana wani ba dai gaskiya abin da yake fiye damuna a raina.
Kawai ke dai auren kina so ki
irin shiga makota. To gaskiya abin da dai yasa kake son kai auren abu guda ɗaya ne kawai, sabida mahaifina, sabida shi damuwar duniya ya ɗora ta akan iya aure, sabida yana ganin abin irin babba ne, shi ko budurwa ma ɗaga masa hankali take a gida, balantana bazawara. Yana yawan faɗa. To shi da gaskiya aurensa ya fi damuna, amma babu mu abun mamaki ba ta irin damuwan nan.
Shi ya fita da damuwa
shi ya fita damuwa, musamman kuma da wani kwanan nan shi ma ya zo. Amma shi gaskiya zuwansa na farko guri na sai ya ce min shi bil haƙi da gaskiya da aure yake so. Sai na ce masa to shikenan sai mun yi shawara. Sai na tambaye shi to a ina ya ganni, sai ya ce min ai shi kawai ya ganni na fito daga gidanmu ya ganni, sai ya samu lambar wayata. To sai yake ce min zuwansa na biyu sai ya samu babanmu yake masa magana yana son ya aure shi cikin sati 2. To auren na gaggawa sai na ce masa to me yasa kama wai dai zaka yi aure? Sai ya ce ma matarsa tana da irin rashin lafiya na aljanu. To wani sa'ilin in ta kada ta tafi ma sai a neme ta wata da watanni, amma idan da wata a gida za a yi ƙoƙarin dakata ta. Gaskiya a lokacin mutumin nan yayi min, tunda yana da magana guda ɗaya. Sai na ce masa kuma kana ganin tana irin cutar da mutum in abin nata ya tashi, sai ta yi gaskiya tana irin dukansa haka, ko kuma irin da ta ɗauko ma abu ta ce za ta maka wa ɗanta ko wani abu. Sai na ce masa ina gaskiya sai dai in zaka canja min gida.
Hankalinta yana gushewa.
Sabida kaga hankalinta gushewa yake irin nata aljanin. Kaga za ta iya cutar da ni, musamman makirci na mai na mata. Za ta iya laɓewa ma wani sa'ilin da aljanu ta yi min wani abu. Sai na ce da kuma gidanku irin a kusa yake, ko kuma kana tare da uwan miji, ko kuma irin fatala haka, sai in yadda, amma gaskiya ba zan iya ba sai dai za ka kama mun haya. Sai ta yi shi dai gaskiya ba zai kama mun haya ba. To sun riga sun yi magana da babanmu, shi kuma babanmu in dai aka ce miki magana ta aure ce kamar wahayi. Sai babanmu yana ganin ai wannan mutumin kirki ne, dan me zan ki shi waye waye. Sai na ce to ni dai wannan ce kawai matsala ta da shi, in zai canja min gida zan aure shi, in ba zai canja min ba wallahi ba zan zauna gida ɗaya da ba matarsa ba. Nan dai wannan rikicin babanmu ya nuna damuwarsa, dan me zan rabu da wannan? Ya ce to in dai na rabu da shi ba zan aure shi ba, to in je in ta auren wanda zan aura. Haka dai ran shi dai ya ɓaci. Wallahi a lokacin sai na ce masa na yadda. Sai nan take na kira shi a waya, sai yake cewa wallahi kanin babansa ma ya samu mata wata ƴar abokinsa, wani satin ma za a ɗaura aure. Ai wannan magana inda baba yake fita ba nan yake shiga bai ce ai baban mu ce ma ta zuga ni, ba ganin ƙoƙarin da ta yi auren baya. Ya ringa wannan.
To yanzu zancen da nake irin ma magana irin ta da, tunda na dawo gidanmu, babanmu haka zaki ga ajiya abu duk yana bani, irin cefane duk ni yake ba, yana bani kula sosai, amma duk sai ya daina. Saboda yana ganin eh, wancan ya za in kishi mutumin da ya zo bil haƙƙi da gaskiya yana son aure.
Tunda wannan abin ya faru.
Ni kuma wannan ce babban dalili na, kuma an kasa gane wannan babban dalili ne.
To, masu sauraro, kun ji iyakacin labarin wannan baiwar Allah. Zan bar ku ga abokanan aiki domin ci gaba da tattaunawa. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.